Akwai Fatawa Islamiyya. Idan yadda ka faɗa daidai ne bisa ga fatawarsu cewa wannan ɗin ba haramun ba ne. A volume na biyu, namba na 331, sun amsa tambaya mai kama da wannan akan za ka sai abu kuɗi a hannu da sauƙi, idan za ka karɓi bashi da ƙarin kuɗi. Sai suka kawo conditions kaman guda biyu da cewa in an cika su, wannan ƙarin bai zama haram ba. Condition na farko shine ya zama daman kun yi agreement akan farashin ne, cewa wannan wayar ana sai da ita usually a kasuwa ₦200,000, amma ni za a bar mun a bashi zan ba da 220,000. Sai zama wannan agreement ɗaya aka yi, kuma ni na amince da haka. Suka ce wannan na farko in aka yi bai zama riba ba, saboda yana halatta kadara ɗaya ce mutane biyu su saya da farashi daban-daban. Za ka iya ko ƙur'ani nan da kake ga ake fansa, wani zai je ya fanshe shi 2,000, wani zai saya 2,100, zai fansa 2,200. So da haka in suka ce in dai an yi agreed price ne, wato determined, defined price, wato farashin an riga an yi determining ɗinsa, ba fluctuating yake over time ba, condition na farko ya cika. Na biyu, ya zama wanda zai sayar maka ya mallaki abun. Baya halatta mutum ya sayar da abun da baya hannunsa. Idan ya zama ya mallaka, shi yake da ownership. Suka ce waɗannan sharuɗa biyu da suka cika iya nuna cewa wannan cinikin bai zama haramun ba, saboda kai ka amince ka saya a price ya sayar maka, kuma Ƙur'ani ya amince da mu yi agreement na price a sayar. Ya ayyuhal ladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Kaga an taradin minkum, Suratul Nisa aya ta 29. Kaga tunda kun yadda akwai agreement, shikenan kasuwanci ya kullu, ya halatta. Kuma wannan ita ce fatawa ta Malikiya, Shafi'iyya, Hanafiya da Hambaliya mafi shahara a wurarensu. Akwai malamai kaɗan da suka saba wa haka, amma bil hakika jumhur akan wannan suke. Ana ganin kasuwancin iya kama da kasuwancin da ake a Islamic finance mai suna murabaha. Kaga murabaha ai ana iya samun price din yana zama in za ka biya bashi daban, idan kuma za ka saya a hannu price din daban. Kai ne ka je ka samu bankin Musulunci, gida ne, in yanzu za ka saya miliyan 5, idan banki zai siya ya baka miliyan 5.5, sai ka karɓa. A nan ba riba ba ne, murabaha ne. Ya halatta a saya a baka a ƙara riba, kai ka saya. So wannan bai zama haramun, yana zama halal in an kiyaye. Wallahu ta'ala a'alam.